الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. قال الشيخ جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي رحمه الله تعالى في ألفية الحديث، قال: ونسخ إسنادها قد اتحد ندبا عائد في كل متن في الأصد لا واجبا، والبدء في أغلبه به وباق أدرج مع وبه، وجاز مع ذا ذكر بعض في السند منفردا على الأصح المعتمد، والميز أولى والذي يعيد في آخر الكتاب لا يفيد.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يو Litinin 17 ga watan Al-Muharram, hijira 1444, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 8 shekarar miladiya 2022. Wannan shine majalisunmu na huɗu a wannan karatu na alfiya ta al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. Malam ya ce wa nusakhun isnaduha qad ittahad nadban a'id fi kulli matnin fil asad la wajiban wal bad'u fi aghlabihi bihi wa baqin adraju ma'wabihi. Anan zai yi magana ne akan kaifiyar yadda ake ruwayar nusakh. Akwai abinda a hadisi ake ce masa, a ilimin hadisi ake ce masa an-nusakhul hadithiyya ko as-suhuful hadithiyya. An-nusakh al-hadithiyya ko as-suhuf al-hadithiyya. Akwai wasu daga cikin tabi'ai ko ma cikin sahabbai da aka samu suka tattara wasu hadisansu suka tara su a kundi guda ɗaya, kamar Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, ya kasance yana rubuta hadisan da yake ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisai ya tara su a cikin takaddu waɗanda suke tare da shi koyaushe, har ma ake musu laƙabi da as-sahifatu as-sadiqa, as-sahifa as-sadiqa. Wannan hadisai da ya rubuta a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance iyalansa suka riƙa gadan wannan takaddu har ya zo hannun malaman hadisi suka riƙa ruwaita su. Shine isnadin nan mashhuri, Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, Amr ibn Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As, Amr ibn Muhammad an abihi, Amr ibn Shu'aib ibn Muhammad an abihi shine Shu'aib ibn Muhammad, an jaddihi shine Abdullah ibn Amr ibn al-As. Jaddihi, jadduhu ana nufin jadduhu al'a'la, tunda sunan shi Amr, sunan baban shi Shu'aib, sunan kakan shi Muhammad, sunan kakan baban shi Abdullahi ibn Amr. Saboda haka an jaddihi ba jaddu Amr din ba, ana nufin jadd Muhammad.
Afwan, ana nufin jadd Shu'aib, sauraka zai zama jadduhu al'a'la. Sauraka Amr ibn Shu'aib an abihi Shu'aib an jaddihi Abdullahi ibn Amr ibn al-As. To wannan isnadin haka ake ruwaito waɗannan hadisai na as-sahifatu sadiqa da wannan isnadin koyaushe. Da zarar kaga wannan isnadin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, to ana nufin daga cikin wannan abin da Abdullahi dan Amr ya rubuta ne gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, iyalansa suka riƙa gada har ya zo hannun malaman hadisi daga baya. Daga cikin irin waɗannan nusakh muna da nuskha ta Hammam ibn Munabbih an Abi Huraira. Hammam ibn Munabbih tabi'i ne da ya rubuta hadisan Abu Huraira. Da zauna Abu Huraira yana masa shiftar hadisansa, ko in ce wasu daga cikin hadisansa ya riƙa rubutawa har aka samu sahifa ko nuskha ko wani kwafi na musamman na hadisan Abu Huraira ta hanyar Hammam. To wannan nuskha malamai suna ruwayata ko dai ta hanyar Abu Zinad an al-A'raj, afwan, ta hanyar Ma'mar an Abi Zinad an Hammam ibn Munabbih an Abi Huraira. Wato sukan yi ruwayar wannan nuska ta hanyar Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani an Ma'mar an Hammam ibn Munabbih an Abi Huraira. Wannan nuska ita ma hadisai ne ƙididdigaggu na Abu Huraira da suke rubuce, wanda daga baya aka samu wannan kwafi ɗin aka buga shi. Akwai wani fitaccen malami ɗan ƙasar Pakistan da ya aiki akan wannan nuskha ɗin ya fito da ita, wanda ake ce da shi Muhammad Hamidullah, ya rasu shekarun baya. To kusan wannan nuskha ta Hammam an Abi Huraira, Hammam ibn Munabbih an Abi Huraira, shine mafi wato daɗewar kwafi da ake da shi na wani abu rubutacce na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.